Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Aminiya TV. Mai sauraro, kada fa ku manta da ku danna subscribe, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing zuwa groups ɗinku. Da haka ne zai ƙara min ƙarfin gwiwan cigaba da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. Kamar yadda kuka sani, a yau dai mun kawo muku wani sabon littafi mai daɗin gaske, wato Soyayya ta Kuɗi Shirme Ce. Kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan littafi. Za ku samu jin daɗi, farin ciki da annashuwa da nishaɗantarwa insha Allah daga wannan littafin. Kada fa ku manta, baƙin masu shigowa mun gode. Kada fa ku manta fa da ku danna subscribe, like, comment, ku share zuwa groups ɗinku. Da haka ne zai ƙara min ƙarfi gwiwa cewa da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. Haƙiƙa rayuwar duniya makaranta ce ga mai hankali. Ya kamata iyaye su yi wa kansu ƙiyamul laili wajen tabbatar da haƙoƙin 'ya'yansu a kansu. Wajen amsa tayin 'ya'yan nasu akan mazajen da suka zo musu da su, har in bai saɓa wa shari'a ba. Saboda in kuwa iyaye ba za su dinga amincewa 'ya'yansu su zaɓi wanda suke so ba, to wallahi za su jawo 'ya'yan shiga halin zinace-zinace. Allah ya kare mu. Amin ya Allah. Malam Lado yana wannan maganan tashi ne lokacin da ya tara iyalansa waje ɗaya. Malam Lado ya ci gaba da maganar shi a fili. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar 'ya'ya su zaɓi abin da suke so, kar a musu auren dole. Amma mutane ba sa ji, sai su ce sai sun yi wa 'ya'yansu auren dole. Sai wani yaron Malam Lado mai suna Ɗanlami ya yi gyaran murya, sannan ya sunkuyar da kansa ƙasa ya yi wa Malam Lado tambaya a cikin ladabi da biyayya. Baba, tun da muka zauna a nan falon, kana neman kowa da kowa a nan, amma ni kuma na ga kusan awa ɗaya kenan kana magana akan auren dole, kuma na ga hawaye yana ta zuba a idanunka. Ko me yasa hakan, baba? Ɗanlami, akwai abin da yasa nake kuka. Ba na manta wani lokaci ina makarantar firamare. Wani malamin mu ya shigo yana ba mu labarin wata yarinya da aka ce za a mata auren dole. Kuma yarinyar su biyu ne, ita da yayanta kawai suka rage, amma yayan nata ya ce sai ya mata auren dole. Ɗanlami, ka san abin da ya kawo wannan labarin da malamin mu yake faɗa mana? A'a baba, mu dai muna sauraron ka. Ɗanlami, to akan wata 'yar ajinmu ce iyayenta suka ce za su mata auren dole. To wannan ne ya sa malamin namu har ya ba mu wancan labarin na mutum biyu. Amma yanzu cikin ikon Allah zan ba ku labarin. Sai duka gidan suka cika da farin ciki tare da murna. Sannan Malam Lado ya numfasa kaɗan ya fara da cewa wani zamani wanda ya shuɗe an yi wani attajiri mai kuɗi mai suna Alhaji Ashiru. Alhaji Ashiru babban sana'arsa ita ce kasuwanci. Ya kasance shi ɗayan fari ne kuma mai fara'a ne. Kuma Alhaji Ashiru ya kasance shi haifaffen jihar Kano ne. Ana cikin wannan halin ne Alhaji Ashiru ya samu wacce zai aura mai suna Hajiya Karima. Bayan an yi auren Alhaji Ashiru da Hajiya Karima da shekara 7 ta haifi masa 'ya'ya biyu, mace da namiji, masu suna Hafiz da Amina. To ana cikin wannan halin ne Allah ya yi wa Alhaji Ashiru da Hajiya Karima rasuwa sakamakon gobara da aka yi a gidan Alhaji Ashiru. To a halina kun ji kaɗan daga cikin labarin Alhaji Ashiru da matarsa Hajiya kenan. Sai matan Malam Lado suka tausaya sannan suka masu addu'a Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Amin. Shi dai Hafiz shi ne babba, kuma Hafiz ya kasance wankan tarwaɗa kuma ya yi karatu mai yawa. Don kuwa in ka gan shi sai ka yi tsammani wani babban malami ne saboda tsoron Allah. Hafiz ya auri 'yar gidan wani abokin baban shi mai suna Jamila. Ita kuwa Amina ta kasance fara ce kamar babanta, don mutane da yawa wanda suka san Alhaji Ashiru in suka ga Amina sukan tuna da mahaifanta akan sun yi babban rashi a unguwar. Amina ta kasance fara, ita ba doguwa ba kuma ita ba gajera ba, ita dai tsaka-tsaki ce. Fuskar Amina kuwa in ka ganta kamar Balarabiya, idon Amina kuwa kamar wani kwan lantarki. Kai, in ka ga Amina dole ka yaba da ita saboda kyau da kwarjini da Allah ya mata. Amina tana makaranta ne a legal.